بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء.
Aure da aka bari ki dai akwai mutane da yawa ne, amma dukkanin su tun da dai ya zama to da musulmi ne gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a cikin su, Allah ya sa albarka a cikin sa, kuma waɗanda ba su ba Allah ya ba su ikon yi, kuma waɗanda suka yi Ubangiji Allah ya ba su ikon riƙewa, kuma Allah ya ba su ‘ya'ya na gari makaranta alƙur'ani, kuma Allah ya ba su wanda za su musu biyayya. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Wannan ɗaurin aure da muka zo na abokinmu Teku, Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zama lafiya, Allah ya kawo kazantar ɗaki.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. A godiya ta farko ga Allah subhanahu wata'ala bisa ga wannan rana da nuna mana ta ɗaurin auren wannan amini namu Alhaji Adamu Teku. Babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu masa godiya bisa ga dama da lokaci da ya bamu wajen halartar wannan babban al'amari. Muna musu fatan alheri, muna fatan Allah ya zama da su lafiya, ya tabbatar da alherin da yake tsakaninsu, Allah ya kaɗa dukkanin fitinu, kuma Allah Ubangiji ya zama da su lafiya, ya sa an yi wannan aure a sa'a. Alhaji Adamu Teku duk wanda ya san shi ya san shi a matsayin mutumin kirki, kuma mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai ganin mutuncin mutane, mutum ne wanda yake son zaman lafiya, mutum ne mai son ya taimaki al'umma. Wannan shi yasa ake faɗa masa Teku. Muna fatan wani amarya tasa Allah zama da su lafiya, ya sa su samu kyakkyawar fahimta, a fahimci juna, kuma a samu zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Alhamdulillah.
Gaskiya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau wannan rana ta Juma'a rana ce wacce muke nuna farin ciki na ɗaurin auren ɗan uwanmu, abokinmu da amaryarsa Rukayya Umar, wacce aka fi sani da Dawayya. Shi kuma wannan ango sunansa Adamu Muhammad Teku. To muna matuƙar farin ciki kuma muna gode wa dukkan waɗanda Allah ya sa suka zo gun nan. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da su gidajensu lafiya, Allah ya kuma ya kiyaye wannan aure, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kawo dukkan alkhairansa, Allah Ubangiji ya kaɗa dukkan fitinu. Muna matuƙar farin ciki sosai da sosai fiye da yadda kowa yake zato. Wannan rana ce wacce take ta tarihi a gare mu, wacce ba za mu manta da ita ba. Akwai abokanmu da suka taho daga Legas, akwai abokanmu da suka taho daga Abuja, akwai abokanmu da suka taho daga Sokoto, akwai abokanmu da kwamishinoni da 'yan majalisu da suka zo daga Jigawa, irin su Honorable Suleiman Ɗan Dauda. Muna miƙa godiyarmu gare su. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, Allah kuma ya sauke su lafiya, Allah ya mai da su gidajensu lafiya.
حديثا. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء
Fatiha da salatul Fatihi.
Ai Fatiha da salatul Fatihi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة
Amin.
Allah ba zaman lafiya. Allah Ubangiji ka fitina tsakanin su. Allah ya ƙara musu soyayya. Iyayen Allah ba su yadda za su yi, kuma Allah ba mu yadda za mu yi. Da barkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وكفى بالله عليما. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينهم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan wata rana ce wacce gaskiya tana da wahalar misaltuwa, ba don komai ba saboda farin cikin da muke tattare da shi a industry ta Kannywood gaba ɗaya. Wannan wani abu ne na murna da ya tarar da mu, kuma muna matuƙar farin ciki da yadda Allah ya kawo mana wannan aure na Rukayya Umar Santa. Wato ni wacce take kanwa a gurina, ni kusan zan ce yan kaɗan ne za su fi ni murna, amma ni ne babban wanda zai fara yin murna akan wannan aure, saboda mun zauna da ita lafiya, kuma yar kamfaninmu ce, kuma mu muka rene ta har Allah ya kawo yanzu.
Allah ya ta'ala ya aurar da ita. To wannan muna taya su addu'a da ita da mijin. Allah madaukakin sarki ya ba da zaman lafiya, ya ba da arziki mai ɗorewa da mai inganci. Allah ya ba da zuriya ɗaya ba ya kaɗe fitina, ya sanya alkhairi a ciki. Wa'inda kuma ba su yi ba, ba su samu dama ba, Allah Ubangiji ya nuna mana nasu suma. Yau dai farin cikin mu baya misaltuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawa.
A matsayina na wan amarya, nema ina yi mata addu'a kuma ina farin ciki da wani abu da ya faru. Duk dai abin da zan faɗa, abokina Musa Dalango ya riga ya faɗe shi, sai dai nema in ƙare mata addu'a, in ƙare mata kuma ne farin ina kuma ina daɗa farin ciki da wannan abu da ya samu wannan ƴar uwarmu, kuma Allah ya bata zaman lafiya, Allah ya sa wannan auren da ta yi, Allah ya Ubangiji, Allah ka sa dai ko ta binne shi ko ya binne ta. Allah ka zama ita lafiya a gidan mijinta. Ya Ubangiji, Allah ka wasu zaman lafiya. Allah ka sa wannan auren da ki ta yi kenan Allah ya yarda. To assalamu alaikum.
Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna matuƙar farin ciki da Allah ya kama wannan rana ta ɗaurin auren wannan ya gare mu ta kantoma namu na wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Fagge. Ubangiji Allah ya sa alheri, Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma wanda su samu damar zuwa, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya.
Assalamu alaikum. A yau Juma'a 6 ga watan 7, muna murna ga muna farin ciki dangane da ɗaurin auren ƴanmu da aka yi. Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ali Baba Muhammad a gama lafiya Fagge. Na zo wannan ɗaurin auren a matsayina na wato uban wannan biki gabaki ɗaya. Ina ma fatan alheri, ina kuma yin fatan nasara ga ango da amarya. Allah sa an yi abin nan a cikin sa'a, cikin nasara. Mutum ba shi da kuɗi hana shi yarinya ta zama.
Shugaban sarkin yaƙin
Da Allah da Annabi ya kamata cewar a riƙa auren da mata a duk lokacin da ya kamata a ga yarinya an kautar da ita zuwa ɗaki.
Sarkin yaƙin Ko yaya yake.
Kuma su samari su riƙa gaya 'yan matan gaskiya.
Rukayya Dawayya, ina nuna farin ciki na a matsayina na wanda nake harkar business a gidan Ali Nuhu da wasu abubuwa da na kasuwanci a cikin wannan masana'antar.
Komai sa'a
Mu mun yi babban murna, kuma jiya na ji daɗi daga birnin Abuja, daga Lagos, yadda aka tari ƙawayenta kuma suka yi kara duk wata actress da take a cikin industry namu na Hausa, da suke wato ɗan fina-finan mu na Hausa, duk sun shigo daga garuruwa sun zo sun nuna mata farin ciki. Kuma producer sun ba da haɗin kai, sun tsaye da aikin kowa saboda bikin wannan baiwa Allah. Kowa yana farin ciki.
Yau sai dai mu ce rana ce is a blessed day. Blessed day in the sense that ɗaya daga cikin jarumawanmu na fim, wato muna magana Hajiya Rukayya Dawayya. Allah ya kawo ta abin da ita ma ta yi aure da mutuminta, kuma yau aka ɗaura wannan aure a wannan masallaci. Da a taron da kuke gani taron ɗaurin auren ne. Mu dai burin Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya. Sannan kuma daga kamfaninmu na Video Villa da kuma program ɗinmu na Superstars Video Magazine, muna yi mata murna, muna cewa congratulations once more. Kuma insha Allah za mu yi interview da ita da kuma shi kansa mai gidan nasa. Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya. Sunana Sharif Aminu Ahlan Video Villa, as usual. Thank you.
Ni matar ka ce,